Lokaci, a nuna musu wato kuma mahimmancin lokaci. Kada su samu wato su dinga ɓata lokaci haka kawai, ya zama ko dai suna hutawa don aikin da suke so su yi ko na makaranta ko kuma zuwa sallah ko wani abu, ko kuma suna karatu na addini ko na bokon su, ya zama dai duk wani yanayi da suke yi ciki, yanayin da zai iya amfanan su ko a duniya ko kuma a lahira. Shi ya rabbana atina ne fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Kada kullum a ce karatu, kamar yadda wani ya zo ya same ni ya ce mun, ina makaranta a lokacin ina Almanar, principal yana so yarinyansa wai ai creating mata wani lokaci da za ta iya karatu, tana karatu a makarantar mu. Ko kuma kaga ƙarfe 4 ne zuwa 6 islamiyya. To amma yanzu boko kuma tun daga ƙarfe 7 har zuwa ƙarfe 3. To kaga islamiyya tana da awa 2 kawai. Boko in ka ɗauka kusan awa 9. Kaga misali 7 ko mu ce 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kaga awa nawa?
Daga 7.
Awa 8. To yanzu kuma wai bokon za ta yi exam, ko ina gani WAEC ne za ta yi. An ƙara mata awa 1 Na lesson.
Na lesson.
A bayan lesson akwai extension ma. To sai kai har wai sai 6 za su tashi saboda za ta yi WAEC.
Ba
To sai zo ya same ni, shi is fully engaged. Saboda haka in mata tunani, in taya shi, in taimaka mai yadda za ta yi creative wani lokaci daban. Yanzu ba za ta iya zuwa islamiyya ba. Yanzu za a create wani lokaci da daban, lokacin da za ta yi mata karatun addini. Sai na tsaya na kalle shi, na ce to ni shawara na ka mai da ita less engaged. Sai ce kamar ya ce ka cire ta daga wannan extra ɗin. Sannan ka cire mata lesson ɗin, ka bar ta da karatun. Ta ce bai yiwuwa ka gina ka biya kuɗi ɗimbi, ya faɗi mun sunan makarantar. Na san irin kuɗin da ake biya a wannan makarantar. Irin wannan kuɗin kuma a ce maka dole yarinyan ka sai ta yi lesson. In ba haka ba sai ka kai ta a yi ta gwamnati, ka biya kaɗan, sai ka sun baka biya kuɗi ba zon a yi lesson. Ce sa'an nan bayan wannan lesson a ce kuma ka akwai wani extension. Ni ce kuma daga ƙarshe sai an zo jarrabawa, a ce sai ka biya kuɗin da za a ba su amsa na jarrabawa. Ba za su iya yi da kansu ba, domin kuɗin English daban, kuɗin ran da za a yi ma, kuɗin da ake biya daban. Ni ce wannan ma kaman akwai rainin wayo ne ma na mutane. Ce makaranta ya kamata ku gaya musu, ku ba akwai PTA ba? Ya ce mun eh. Ni ce to in za ku yi meeting ku ce fa ku yaran ku awa 2 ɗin nan daga 4 zuwa 6 akwai karatun da suke yi na addini. Saboda haka ba za ku yi sacrificing wannan karatun ba. Ni ce yanzu misali awa 8, ka sake ɗaukan awa 1 ka ƙara ma awa 8 ya zama 9. Wancan da awa 2, an ɗauki awa 2 an ƙara 8 ya zama 9. Yanzu misali in me za mu gaya ma Allah maɗaukakin sarki akan mun karantar da 'ya'yanmu addini? Wannan fa duniya ne. Daga awa 2 da yanzu an rage, kuma yanzu ana neman awa 2n ɗin ma gaba ɗaya ɗauke a maka ma boko. Gobe kuma a zo a ce wai an tarbiyyantar da yara, an gama, wai an sauke nauyi. Ce to ya kamata mu yi ma kanmu ƙiyamun laili. To je na masa nasiha, ce mun to in Allah ya yarda zai je in za a yi meeting na PTA a yadda za a yi su gaya musu don a cire musu. Ni ce kuma abun mamaki, duk wahalan da kuka sha na lesson ɗin da extension ɗin da komi, a ranar jarabawa wallahi sai kun biya kuɗi. Ce to me amfani wannan? Ce kai kayi WAEC? Ce mun yayi WAEC. Ce kayi wannan lesson? Ce bai yi ba. Kayi extension? Ce bai yi ba. Baka ci jarabawa ba? Ce ka ci jarabawa. Ce to ka gani. Ce to kawai wani mentality ne muka sama kanmu, muka ɗauka kawai wai shine boko. Ce kuma abun mamaki, wannan abun sai Allah ya tambaye mu akai. Saboda yanzu ba wani abun da za mu muka tanadar ma yaran mu na karatun addini, kuma wannan shine tarbiyya. Za a gaya musu Allah ya ce ku girmama iyaye, ku girmama kaza, ku yi musu ladabi, can kuma babu yadda za su yi jarraba su samu aiki ne. Sai ga in ba su samu wannan aikin ba, wasu yara da yawa saboda irin wannan tarbiyyar da ake ba su na samu aiki, har iyaye suna musu addu'a su mutu don sun zama ma masu gadi, sun ƙi mutuwa su samu kuɗi da wuri, saboda abin da aka susa musu kawai za su samu duniya. To sai su ga har ma uban yanzu ya katange su samun duniya, ya tsufa, ga kuɗi suna kallo ba su kai ga kai ba, sai su fara tunani kawai ya mutu su ma su samu nasu su wala.
Nasu kasuwanci
tunda yawwa, abin an kar biya duniya kawai. To kaga iyaye ba su yi ma kansu adalci ba. Na ina faɗi wata misali, wallahi na so wani yaro da yake faɗi a wata ƙasa muka haɗu da shi. Sai yake cewa yana gaya ma abokanansa, amma ni na san yaron sosai sosai, cewa ran da babansa ya rasu aka raba musu gado, Har ya zama iya miliyan 30 kawai shine kuɗin da za a bashi a matsayin gadon babansa. Ce iya je kabarin babansa ya tsine masa. Saboda ya cinye, sai dai cinye musu kuɗi ya mutu, ya ƙi mutuwa ya gaji biliyoyi. To kaga irin waɗannan abubuwa, kaga ya masa visa, ya masa komai, ya tura shi ƙasar waje zai karatu ya samu duniya. To ita kawai ake koya masa tun yana yaro. To duk wanda zai katange masa samun wannan duniya, shi zai iya kau da shi. Saboda to mummunan tarbiyya ne wannan. To su kullum ka haɗa mutum da Allah da imani da girmama iyaye. To shi yasa samar da waɗannan lokuta ɗin, a kai yara ma wata rana a ce bari mu je wajen wani malam ko wani consultant na abin da ya san me tunanin mutum ma, ya ma ga meye ma kuke yi, ya kuma zai fuskantar da ku yadda za ku gane rayuwa ta duniya da kuma fahimtar ita duniya. Yawwa, yawwa. To duka irin waɗannan abubuwa su ne sanin mahimmancin lokaci. Wata rana a kai su wasa, za a iya kai su wasanni, a sai musu kekuna, in wanda ya yi abun bajinta a nuna masa, a yabe shi, a yi masa abubuwan da ya kamata. To yanzu a yi encouraging ɗin sauran su ma gobe su yi irin wannan abin da wancan ya yi. Wanda ya kuma wani abu da ake gani, a ɗan yi punishing ɗinsa akan abin da bai kai ga illanta shi ba dai, wanda zai ɗan ji zafi, gobe ya ƙara mai himma. Kuma in yaro ya laifi a gida, a san cewa ya yi laifin, a yi punishing ɗin shi, domin akwai wasu yara wasu ba sa laifi su a wurin su. Ba yaro duk abin da ya yi kawai daidai ne, sai a yi ta lallaɓa, sai ga ba sa iya, in aka aje abu a nan sai dai a ɗauke shi, wai a ce ma kada ka taɓa, a sai ya taɓa. Eh, yaro ne, wai ba a masa, a'a, ya kamata yaro tun yana abin ne ya ke fahimtan abu, ya san kul kada ka taɓa, ba zai taɓa ba. A san ɗauko mun kaza, ya ɗauko. Amma wasu iyaye a'a, sai dai a ɗauki abu. To in an irin wannan, in sun yi baƙi, sai ga hankalin a baƙi a tashe, su ba hankalin su a tashe. Kada yaron nan ya shigo nan, zai je ya taɓa. Ha, yaro yana fahimtar magana, ce masa bari, kada ka taɓa, shikenan. To duka rashin tarbiyya ne wa'annan. To iyaye ne ba su san yadda za su handling ɗin yara kan wannan.
Ko a hana yaro ko waya ko wani
Yawwa, sai ga yana ihu, eh, wai an hana shi waya. Haba, haba, dan Allah, wani irin tarbiyya ne wannan? Ba duk abu, shi yasa muka ce ba duk abin da yaro yake so ake bashi ba. Wasu yara yana son abu, a hana shi, a nuna masa wannan ba zan baka ba, kuma ya hannu, shikenan ya shiru. Gobe haka, to zai taimake shi sosai sosai. Amma yaro yana kuka sai an bashi abu, dole kana son abu ka bashi, ko na baƙo ne a karɓa a bashi, a haba dan Allah. Ai ka ɓata yaron ka, kuma wallahi sai kai mamaki wa'annan abubuwa, kai kanka sai ya dame ka. To wa'annan su ne daga cikin abin da iyaye ya kamata su iyayen su zama abun koyi. Ne abun koyi wajen maganganu. Kar su yarda a gaban su a zauna a yi ta zagin mutane, ko musamman abin da shafi siyasa, a yi ta zagi wannan, ya kawo maka wannan magana, a zagi wannan, a zagi wannan. A'a, yaro duka yana ɗauka, sai ɗauka wannan zagin shine abin shi ai muka ɗauka yanzu a arewan nan. Ka gane? Don mun ɗauki kawai ka zauna ka yi ta zagin opposition ko kai zagin gwamnati, kaman haka shine rayuwa. Sai ga yaro kawai ya ɗauki waya kawai ya yi abun nan, ya kafa, yana zagin gwamna, ko yana zagin malami, ko yana zagin shugaba. Duka daga hannun iyaye suka koro shi, ba wani ya koya musu shi ba. Kawai suna ji ne ana hiran kenan. To kaga iyaye ba su zama ƙuduwa ba. Uba ya zama abun koyi. Sannan kada su yadda su yi ƙarya a gaban yaro. Yaro ya gane wannan ƙarya ne. Misali, an zo latti makaranta. Ya me ya faru? A mota mu ta yi faci. Kuma mota ba ta yi faci ba.
Yaro ya sani.
Yaro ya sani. Go-slow ne tare mu, yaro sun go-slow bai tare su ba. Yana ji ana gani kamar ana taimaka ma yaron ne, wai kada a buge shi ko a kare shi. To shi kuma ana son sa masa wannan, to sai ya ɗauki a ƙarya halal ne. To daga nan an koya masa me?
Ƙarya.
Ƙarya. To duka waɗannan abubuwa suna daga cikin, wato iyaye in ba su so waɗannan abubuwa ba, da ganin su cewa za su taimaka ma yaransu, to suna sani ba su suna tura su rami. Sai ran da suka girma su ɗin ma, to sai abun ya yi affecting ɗinsu. Da yaro zai, misali, yanda iya mota, ya ɗauki mota ya ce musu zai je nan, sai wuce Zaria. Eh, na me ya faru? A mota ne ta lalace, sai je wajen kanikawa. Ya ce ma a bashi kuɗin gyara, alhali bai gyara komai ba. Ya je Zaria ya sha mai, yana neman kuɗin mai abun nan. To duka irin waɗannan abubuwa daga nan suka koya daga iyaye. To iyaye in suka zama wato ƙuduwa, abun koyi, to zai taimaka musu sosai sosai wajen sanya yara a turba wanda kuma su kansu za su fara amfana da wannan yaran kafin ma al'umman da ke tare da su su amfana da su. Waɗannan to su ne wato haƙƙi na iyaye. Sa'annan iyaye su san haƙƙin tarbiyya na yara a kansu yake, ba a hannun kowa ba. Shine abu na farko. Wato kamar yadda na faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah da zai kira akan abin da ya shafi tarbiyyantar da iyali, bai kira kowa ba, uba ya kira. To ɗaukan cewa saboda akwai masu kuɗi a gari, ko akwai gwamnati, Ko za a bar ma tarbiyya, ko kuma za a bar ma kula da yara, abincinsu ko makarantansu, su iyaye su koma su naɗe ƙafa su sake haihuwan wasu. A wannan ba ɗabi'a ba ne, ba tarbiyya ba ne ta musulunci. A musulunci kowa haƙƙinsa ne ya kula da ɗansa da wanda ya haifa. Shi yasa qu anfusakum wa ahlikum naran. To wannan ya kamata malamai a hudubobinsu nan ne za su taso su gudunmuwa, domin kowa ya san wato haƙƙinsa a musulunci.
Ɓangaren
Domin har akwai wasu mutane, har da malaman ma, wasu har da wasu 'yan boko ko sarakuna, suna ɗauka da kayi magana cewa a janye yara, a hana yara bara a titi, sai su ɗauka cewa su ce to gwamnati ai bai tanadar musu da komai ba. A asali dama ba gwamnati ya kamata ya kula da yara ba. A duk duniya ba inda gwamnati ke kula da yaron wani. A'a, gwamnati abin da take yi, takan gina makarantu ne inda zaka kai kan ɗanka a koya masa karatu. Takan gina asibiti ne inda zaka kai ɗanka a nuna masa, a bashi magani. Ka gane? Takan gina titi ne inda za ku bi domin ku ji daɗi. Takan providing ɗin ruwa da wuta da sauran al'amura na yau da kullum. Amma kula da ɗan da ka haifa, wannan ba aikin gwamnati ba ne.
Ita sai dai ta samar da tsari.
Yauwa, za samar da tsari. Kai kuma sai ka bi wannan tsari, sai ka zo ka sa ɗanka domin ya samu wannan tsarin da gwamnati ya samar. In gwamnatin ku ba su samar ba, irin yanayin da muke ciki a wasu wurare, to kuma kaga ya zama ya dawo kanka. Ba za a ce gwamnati nauyin ta faɗi a kanta ba. Akwai nauyinta, amma kuma yanzu kai in ka bari wai don gwamnati bai yi ba, to kai Allah zai fara tambaya tukuna kafin ma gwamnati. Domin ita gwamnati ana tambayar ta ne akan amma da kowa da kowa. Kai kuma kai akan ƴaƴanka Allah zai tambaye ka. Shine Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bai gaya ma gwamnati ba. Sai dukkan ku kiwo aka ba ku, kuma za a tambaye ku kiwon nan da aka ba ku din. Sai fara da mutum cewa rajulu ra'in, mutum makiyayi ne a gidansa, wa mas'ulu an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi game da ƴaƴansa. Sai ya zo kuma ya ce to mace ma haka, kiwo aka bata ita ma a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta. Mai hidima boyi boyi, kiwo ne shi ma aka bashi, za a tambaye shi duk kayan da ke ƙarƙashin sa. To haka kenan, idan haka ne, tunani cewa zan haifi ƴaƴa biyar, bakwai, shida in watsa su, domin su huta da suke kai yaran su makaranta, ba wai karatun suke buƙata yaran suke so su yi ba ne. A su hutu ne a wurin su, domin kila su ba su da, ba za su iya ɗaukan ɗawainiyar wannan yaran ba. To bari a tura su makaranta, ka san ba maganan kawo kuɗin kaza, ba maganan kuɗin asibiti, komai kawai sai dai ran da aka yi hutu yara koma. Domin abun mamaki, na samu wani abun nan a nan kusa da inda muke Kabalan nan, a Zuba Road, akwai wani aboki na lecturer ne a poly. Ko wani yaro ɗan ƙarami, ya ce mana ɗan shekara 5, don suka gan shi kullum zai zo gidansu ya yi ta bara haka, magana ma da ƙyar yake yi. To shikenan sai ya sa matan shi su dinga sa masa abinci a kullum. Da safe zai ci abinci, da rana zai ci abinci, da daddare ma za su ba shi abinci. Haka wata rana sai zo ya haɗa ma gaba ɗaya a bashi. To haka haka wata rana an yi sallah ya kusa, sai ce musu zai tafi gida. Suka harhaɗa sabulai da sauran abubuwa aka bashi, aka ce gashi ka gaida mamanku, suna ta ɓangaren kaman Saminaka. Ya tafi. Ce bayan kwana 3 kafin sallah sai ga yaro ya sake dawowa. Suka ce ya aka yi? Ce ai dama abin da ya sa ya tafi gida babansa baya nan, babansa yana Abuja, ya ɗauka ba zai dawo ba. Baban ya bugo waya ne zai dawo. Shine maman ta yi sauri ta sa ya dawo, don baban da zai kawo shi nan ɗan shekara 5 fa, ce bai so ganin shi a gida kuma sai bayan shekara 5. Yaro ɗan ƙarami fa, shekara 5, bai so ganin sa, bai sa ganin sa. To saboda an ce ya bugo waya zai dawo yanzu, shine aka yi sauri aka dawo da yaro, bai sallah a gida ba, kada ya zo ya same shi a gida. Don shi yaro ya ɗauka tun da baban shi ma can yake kawo abubuwansa kullum kullum ba zai dawo ba, yana Abuja abinsa irin masu tura.
Oh, yana dako.
Yana dako. To kaga abun wato ka yan ɗanka ɗan shekara 5, ka ce baka so ka sake ganin sa a gidanka har bayan shekara 5, da cinsa da shansa da tufafinsa da sabulai da lafiyarsa duk bai dame ka ba kenan. Ko oho kenan. Malamin fa da ka turo ma wannan yaron fa baka bashi ko kobo ba fa.
Allahu akbar.
To ya ake yi? To kaga irin waɗannan abubuwa irin su ne suke muke fama da su a ƙasar nan. To tarbiyya na farko shine haƙƙi ne na iyaye, kuma yana kansu. In suka bari tarbiyya ta lalace, to su ne Allah zai tambaya. Gwamnati kafin a tambaye ta, ita ba a tambayansa akan ɗaiɗaiku. Misali Malam Tanko ba kula da 'ya'yansa ba. A'a, ba ruwan gwamnati, shi Allah ba wannan yake ba. A'a, shi kawai gaba ɗaya baka yi providing ɗin makaranta ba, wanda yara idan har a tsarin addinin musulunci makarantar ma gwamnati ne take providing. Domin a tsarin addinin musulunci in aka zo kila ma sai ce makaranta ma ba gwamnati ke mata ake Abun nan ba kowa ne yake karantar da ɗansa. Domin daga cikin abin da muka faɗa a karatun baya da muka ce mutum ya zaɓi uwa ta gari, da wani baba ya kawo ƙaran ɗansa.
Ya ce bai koya
Yawa, da daga cikin haƙƙin da ɗan ya ce baban bai masa ba shine koya masa Alƙur'ani, ba koya masa karatu ba. To kaga ba yi maganan gwamnati ba, Umar shine khalifa wannan lokacin.
Allahu akbar.
Amma sai ce ma baban, kaga kai ka fara saba ma ɗanka kafin ya saba maka, don ba koya masa karatu ba, shine gwamnati a lokacin.
Ƙwarai da gaske. Da sai mu ma mun saba.
Yawwa, to kaga kenan koyar da haƙƙi ne na mahaifi ya koyar ma ɗansa karatu, karatu ta addini da karatun neman sana'a, domin karatun sana'a ne. Ya koya masa sana'a, duka malamai ittifaqan sun ce uba ne haƙƙin sai koya ma yaransa sana'a. Daga shekara kaza. Addini haƙƙinsa ne. To kaga wasu abubuwa ya da muke tunani na gwamnati ne, sai an je lahira sai ido mutum ya buɗe, sai ido ya raina fata, sai ga ce ba ma haƙƙin gwamnati, kana zagin gwamnati ne, kila gwamnati yake bin ka bashi ma.
Ba wai nauyin gwamnati A kan rashin sani.
Eh, a kan rashin sani kan zage-zagen da kake yi. To wa'annan abubuwa malamai ne ya kamata misali su zauna su dinga gaya ma mutanenmu, musamman 'yan arewa wanda suka ɗauki yaro da aure kamar shine yafi kowane abu, shine koma baya. Domin a ƙasar Hausa misali kullum ina faɗa, mallakan keke ya fi wahala akan aure, wanda bai kamata ya zama haka ba. Shi yasa za ka ga saki kullum, aure kuma kullum ake yi.
Gaskiya ne.
Mutum kwanaki wani ya buga ma abokinsa ya ce yana so ya aure shi, a shi aure za ka yi mana shi, ha ba sai ya yi dariya, shi yanzu za ka yi shi, ba ai yanzu aure ba wani abu, shi in kana da 20,000 kawai za ka yi aure abunka. Wallahi ya yi dariya ya ce masa shi 20,000 kawai shi zai aure. To kaga aure bai kamata ya zama haka ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ƙasashen Larabawa in ka ga kafin mutum ya yi aure akwai ɗawainiya sosai, ba wai ɗawainiya na irin namu ba, wato sai ya wahala ne kafin ya samu mata. Saboda su mafiya ba a sakin mata ka ganta yadda ka ga dama a haka. Makarantun mata daban, na maza daban. To kafin ka samu wanda zaka auren ma sai ka gaya ma ko wata ƙanuwanka ko yarka ko mamanka kana so mata mai sifa kaza, ita za ta gano maka.
A bincika maka.
Yawwa, za ta bincika maka, su kuma za ta binciko gidan. To nan ne sai ta ce to ta gani irin matan da ke so, wataƙila ɗin ma sai ka je ka ga ba irin ta ba ne. Ka gane? To sai ka ga kafin ka samu wanda kake so ɗin kuma in an yi sa'a zai yi irin ta ɗin, ita kuma ta ce ba ta son ka, ba irin ka ita kuma take so ba.
Kuma
To sai kai ta wahala, sai kai to in ka samu ka riga aka ɗaura auren, to kafin ka saki za ka wa, domin kafin ka samu kila irin ta ɗin kuma sai ka wahala.
Haka ne.
Saboda mamanka ba sai da ta wahala kafin ta nemo maka mata, domin ita ce su take ganin su, kai baka da iko.
In za a ƙara nema sai an ƙara binta inda aka
Yawwa, in za a sauka. To haka, to shi yasa kuma da an zo an yadda kun haɗu da ita so ɗaya, ka ganta ta ganka, to shikenan ba fa wani dogon labari, sai a je kawai sai manya su fara tattaunawa, to sai a ƙulla aure, sai a yi sauran abubuwa. To waɗannan abubuwan da za ka yi, to za ka ga kafin in ka yi su, in za ka ce ka sake yin irin su, kila kana buƙatar wasu shekaru 10 kuma.
Haka.
To shi yasa in aka yi aure za ka ga kowa yana girmama mai aure, saɓani yadda muke kawai a kwana 3 a gama komi, gobe ma ya sake ta ya sake auro wata.
Iyali, ƙwarai.
Wani da muka samu ya auri mata 12, ‘ya'ya 24 a nan garin Kaduna a cikin lokaci ɗan kaɗan. Muka kira shi, a ranar da muka kira shi ma daga cikin complaint ɗinsa, mu muna complaint cewa yaran ma baya tare da su duka, kowane yana tare da mamansa, bai ma iya gane sunayensu ba. Complaint ɗinsa na ta 12 ya ma sake ta, amma matsalanta ta ƙi fita masa daga gida ya ƙaro wata.
Ita ma. Ta ce ba ta fita ba.
Eh, ita ta kula ta yara, yana so mu je mu mata nasiha don Allah ta fita ta bar masa gida.
Tunda ya sake
Shi yanzu mun fa mun zo masa nasiha ne akan ƴaƴan, shi kuma yanzu ya kawo ƙara ne Ta bar mishi gida ya ƙaro wata.
Ta bar mishi gida.
To yanzu ta wannan ta ina zaka
Gaskiya.
Ta wani hanya zaka bi? Mu mun zo mu masa faɗa, shi kuma yana da wata ma damuwa wanda a kanta ne muke
Shi bai maganin laifin
Bai maganin laifi, yanzu ita yake da ta laifi, ta 12 ya sake ta, ta ƙi ta fita masa gida ya aure wata, ita za ta kula da yara. To Allah mu je mu same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To irin waɗannan abubuwa, abin da muke nufi shine wato ɗaukan aure abin da ke kira for granted, cewa abu ne kawai wanda za ka yi shi lokacin da ka ga dama a kowane lokaci. To sai kuma 'ya'yan bayan an haife su ba a ɗaukan su da daraja da girma, domin yaro yi wato ni'ima ne da Allah ya ba mutum. To ni'iman nan kuma dole ka gode mata, ka san cewa mutane da yawa suna nan suna roƙon annabawa manya-manya Allah ya ba su annabci, sun tsaya su roƙi Allah yara.
Wasu da yawa a cikin annabawan ba su ma samu sun haihu ba ma. To kuma wasu da yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani ɗa guda ɗaya ba nashi da ya girma namiji, sai mata kawai. To wannan shine in Allah ya baka ɗa, to ya baka ni'ima wanda zai gaje ka, wanda zai dinga maka addu'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana idan mutum ya rasu, to dukkan ayyukansa da yake yi an kulle account ɗinsa na samun lada. Sai abu uku: in yayi sadaqatul jariya, ko kuma wani ilimi da ya karantar ana amfana da shi, ko littafi ko wani abu, ko kuma ɗa nagari da ya bari wanda zai dinga masa addu'a. To kaga wanda zai maka addu'a sai wanda ka kula da shinsa, da shansa, da lafiyansa, ya san daɗin uba. Amma yaro da ka bar shi rana ya daka, ruwa ya daka, zafi ya daka, sanyi ya daka, yi abinci kwana ya ci wata rana, wata rana bai ci ba, dukun dukun dukun, ai bai yiwuwa ya ga girman uba har ya masa addu'a. Ai shi a wurinsa bai ɗanɗani daɗin uwa da uba ba. Wasu sai tun shekara 10 yana buƙatan kulan uwa ake raba shi da uwa, kai shi wani kai shi almajirci. To kaga waɗannan duka, to sai kaga yaro sai ya taso, na farko dai bai samu tarbiyya ba daga gida, sa'annan bai samu abin da ake kira hanan, shine tausayi da luɗufi da soyayya irin ta uwa da uba ba. Bai samu wannan ba.
Da ba wani shaƙuwa, ba kula.
babu wani yawwa Shaƙuwa. Sa'annan kuma bai samu wanda zai nuna masa kaza da kyau, kaza ba kyau ba. A titi kawai zai karɓi tarbiyyarsa. To sai ga abubuwa abin mamaki, duk wani group ko wani nau'i na mutane masu mugun aƙida da suka zo masa, da cikin sauƙi zai cafke wannan aƙida, saboda bai san abu mai kyau ba, bai san mara kyau ba.
Za su jawo shi.
Shi kawai wanda ya bashi kuɗi shine wanda yake son shi.
Wato da sun zo suka jawo shi a jiki.
Yawwa, suka ɗan bashi ɗari biyu kawai, to wannan abin da ya rasa a can shi za su masa, shi kenan sun ɗauke shi. Abin mamaki, bari in baka wata kissa inda ɗan sauran lokaci. Na taɓa zuwa ofishin kwamishina mai kula da walwalan jama'a a nan Kaduna State. Ina zuwa sai na samu mota pickup a cike da yara ta Kadvis, wanda ofis ɗin na nan Katsina Road, opposite ɗin Alhazai. To duka sun san ni, sai muka gaisa da su, sai na hau ofis ɗinta, sai na same su a reception suna jira, officers guda biyu suna riƙe da takarda, letter za su kai ma kwamishina. Sai muka gaisa, sai malam ya gida lafiya? Na ce sai ce me ya kawo ku a nan? Sai suka ce mun kamo wasu yara ne. Shikenan, to na shiga na yi abin da nake yi, na dawo still na same su, sai nake tambaya ya haka, suka ce ai yara ne suka kamo su a nan Leventis Roundabout ƙarfe 2 na dare, suna kwana a wurin. To shikenan, sai na je wajen kwamishina, sai take gaya mun ga yaran nan sun kawo mana, mu kuma babu inda za mu aje yaran nan. To ni dai sai na tafi na shiga haraka na. Bayan kwana 2 sai na koma, sai na ce malama ya kuka yi da waɗannan yaran? Sai ce ai ba mu karɓe su ba yanzu, da tun da musulmai ne duka zo da mun karɓe su a fara huɗu ba ana zagin mu, mun karɓi yara mun kaza mu kaza, mu ba mu da inda za mu aje su, mun bar musu yaran su. To sai na koma ofis ɗin Kadvis, sai samu director ɗin su, wani ƙaura ya taɓa yin advisor na Yakowa a media, shine DG na Kadvis ɗin. Sai na same shi na ce a ranar Laraba na samu yaranka a can da yara a Peacock. Sai ce eh wallahi haka ne. Ce me ya faru? Sai ce to bari in gaya maka wani abu malam. Ce ka gan nan na yi aiki da Yakowa, na yi komai, shine aka bani wannan aiki. Ce sati 2 muka yi muna monitoring wa'annan yara. Ce da daddare ƙarfe 2 muna ganin wasu mutane suna zuwa, manyan motoci suna ɗaukar wa'annan yara, musu abin da suke yi da su ba. Sai muka yi tunanin ko luwaɗi ma suke yi da su. Ƙarfe 2 na dare, ce sai da muka yi sati 2 muna monitoring. Shi yasa muka je muka kamo su. Ce kuma sai ɗauko list, ya ce kaga sunayen su nan. Dukkan su ba mutum wanda ba musulmi ba ko mutum ɗaya. Dukkan su kuma 'yan Kaduna, sai guda ɗaya kawai ce daga Taraba yake. Dukkan su mafi yawan su a Rigasa Kinkino, amma 'yan Rigasa sun fi yawa. Sai ya ce ga letan da muka rubuta ma kwamishina muka kai masa, sai ta ƙi karɓa. Abun ma ya ba na yi niyya ma zan kai ƙara a gwamnatin Kaduna. Amma dai ban san abin da ce to ai ba su da inda za su aje yaran. Shi ya ce to ku ya kuka yi da yaran? Ta ce tun da an ce daga Rigasa suke duka, mun ɗauke su mun kai ma sarkin Rigasa. Mun kawai aje yaran. Sai ce ku bani letan don kowa da address ɗinsa. Suka bani leta, shikenan sai na kira wannan Attaisir ɗinmu, team ɗinmu, sai muka fara aiki. Muka bibiya duk wani address da suka rubuta. Ƙarshe dai mun binciki address kusan huɗu zuwa biyar, da ƙarshe ƙarya ne ma address ɗin da suka bayar mafi yawa.
Ba gidan
Ba gidajen ba ne. Kuma dukkan su yaran daga shekara 9 ne Zuwa 19. Na 19 shine mafi girma, shekara 9 shine mafi ƙarancin shekaru akan shekarun da suka ba da. Kuma dukkan su musulmai ne. A nan suke kwana a Leventis Roundabout. Ce har yanzu ina ganin in mutum ya je wurin wannan kusa da, ba ƙasan gada ba, nan wajen Leventis ɗin wannan abin nan ɗin nan jikin titi, a nan suke kwana.
Ƙasan gada Eh, jikin
Kullum yara ne kawai 'yan Kaduna sun baro gidajen iyayensu, Hausawa, suna kwana wuri. To kaga waɗannan yaran, duk wanda ya zo ya ce mu kai zo in baka 200 ka zo kai mun kaza, a cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi ya samu wato wanda zai yi aiki da su, su yi terrorizing ɗin jiha gaba ɗaya. Kuma ba iyakansu ba, akwai su wurare da yawa da yawa, in ka je za ka samu irin waɗannan yara. Wannan na baka misali saboda sakaci ne na iyaye irin namu yadda suke bari yara suna abun nan.
Eh, tabbas haka yake.
To haka dai suka yi ta bibiyan abubuwan nan, ba mu samu ko yaro ɗaya ba. Amma daga baya ma sun sake dawowa suna kwana inda suka ci gaba da kwana.
Shikenan, tunda ba a samu gidajen iyayensu ba, ba a samu
Inda ba samu gidajen iyayensu ba. Mun so mu samu iyayensu ɗin inda gaske ne wannan adireshin ɗin, mu zauna da su mu ga meye damuwansu, me yasa yaran su ba sa kwana a gidajensu, ba sa sani. Yaro shekara 9, malam, baya kwana tare da kai da iyayensa, kuma iyayen ba su damu ba. To suka waɗannan suna daga cikin wato sakaci da muke yi na tarbiyya a wannan yanki namu na arewa. Kuma mun da muke da'awa musulunci, domin musulunci ya ɗauki haƙƙin tarbiyya da girma fiye da kowane addini. Eh, to amma mu kuma muka fi sakaci da shi. Ba za ka taɓa samu a kudu ka samu yara an yadda su irin wannan ba kuma suna da iyaye, bai yiwuwa. To haka in ka je ta sace yanki dai mafi yawa na Najeriya ba za ka samu wannan ba. To wannan yana daga cikin abin da wato iyaye sun bar nasu haƙƙi. Na'am.
To akramakallahu, yanzu za a iya cewa kusan an kawo bayanai masu girma ɓangaren iyaye.
Na'am.
To yanzu a bayani da ka yi na ɗazu na shi kaman wannan shaƙuwa ɗin, misali ka ga mafi yawancin lokaci ana samun shaƙuwa tsakanin da za a iya cewa su iyaye wanda kullum suke ririta ‘ya'yansu, suke kula da ‘ya'yansu, suke lura da su, akasin waɗanda za a iya cewa iyaye ne wanda suke irin kawai a waje, wanda su suka turo ‘ya'yansu misali a ce su yi wannan karatun. To wasu ana iya samun nasara a wurin karatun, a ce sun zo almajiranci ko wani abu sun koma an samu nasara, yara sun zama misali masu karatu sun koma. To amma shi wannan ɓangaren abin shaƙuwan, tunda tun farko ba a gino shi akan turba yau akwai kusanci da kula da tausasawa ba, shi ma bayan ko da a ce ɗalibi, ko da a ce misali bai zama lalatacce ba, ya zama mutum, ya zo ya yi iyalin shi, bai zama daga cikin wasu abubuwa da suke kawo tasiri na kamar tarbiyyar al'umma, kamar yadda shi ma zai tarbiyyantar da iyalan shi?
Haka yana da tasiri. Abubuwa da yawa irin waɗannan suna da tasiri, domin shi inda yadda ya taso, wato akwai wasu abubuwa kaman a jini suke. Za ka ga shaƙuwa wato ‘ya'ya da iyayensu abu ne wanda yake natural ne, daga jini yake. Akwai wannan. Sa'annan akwai wasu ɗabi'u daga zamantakewa ne ake ɗaukan su, duka zai su yi tasiri. Sa'annan akwai wani abu da Allah ke sa a ƙwaƙwalwa saboda irin hidima da iyaye suke ma yaransu a lokacin da suke ƙanana. To wannan abun da yake tausayi iyaye, kula da su, sai ya shiga ƙwaƙwalensu, sai ga sun girma suna yi. To za ka ga wasu kuma in sun yi karatu sun yi girma, to su za su yi iktisabin ɗinsu, domin a cikin ɗabi'u akwai wanda mutum yake, akwai wasu ɗabi'u da mutum zai iya samar da su da kansa in yana so. Misali kyauta, mutum yana iya zama da kansa ko da asalinsa marowaci ne, zai iya zama mai kyauta da ɗabi'a. Training ne ma zai ma kansa, kaman wato jarunta, mutum zai iya training ɗin kansa kai zama jarumi.
Ya zama
Shi yasa za ka kowa ana tsoron soja. Ai ba wai haka aka haife shi a matsayinsa soja jarumi ba ne mai ba, training da aka masa ne. Ba wani za ka ga bayan ya girma ne, lokacin kila za ka gan shi a gida wani irin haka, kowa ma yana raina shi, amma yana zuwa ya yi course, ya yi shekara ɗaya, yana dawowa sai ga a gidan kowa shi ake tsoro, saboda training shine ake kira a ɗabi'a wanda yake wato muktasaba. To irin wasu ɗin da suka yi karatu, in suka koma, in suka gane haƙƙin iyaye, to za su yi ƙoƙari su yi training ɗin kansu. To sai su samu wannan, sai iyaye su samu wannan tausayin su ɗin. Wasu kuma Haka ɗin za ka ga suna yi, amma kuma asalin abun baya zuciyarsu, saboda ba su samu sun yi training ɗin kansu ba, wancan ɗabi'a ɗin da ya kamata su samu tun suna ƙanana ba su same ta ba.
Na zuciyarsu, eh.
To sai zama tsakaninsu da iyaye ana dai zaune ne kawai. To akan samu haka ɗin. To abun ya samo asali tun daga ya su iyayen suka riƙe waɗannan 'ya'yan nasu. Yana iya faruwa shi kansa.
Don saboda kamar na tausayin musamman zaka ji mafi yawancin lokaci ana nuna cewa ya kamata a ce misali shuwagabanni su zama ko masu tausayi ko wani abu. To ta wani ɓangare kuma sai kaga kamar shi a bayanin da kai, mutum tun asali an gino shi
Yawwa, akan rashin wannan tausayin, to bai da shi tun asali ma. Wata rana da muke a Taisir ɗinmu, muka je wani babban mutum ne, sananne ne a Najeriya ma ba a Kaduna, muna so mu tallata masa tafiyan namu ko zai ba da gudunmuwa. Farko abin da zai ce, me za ku yi da yara da iyayensu sun riga sun tsine musu ma albarka? Shi ne abin nan, kaga wannan maganar da kake faɗi, shi ma abin da ya ɗauko kenan, cewa already an riga an abun nan, ba za su yi albarka ba, mu ƙyale kamar a rabu da su kawai. To akwai irin wannan ɗin, wato ba wai tsinewan shi ne ba kawai, yadda iyayen suka nuna musu ko in kula, to ya yi tasiri a zukatansu.
Haka ne.
To sai ga su ma ba sa kula da kowa, domin allutuf shi ma kansa ana kuma gadonsa, irin tausayawa da kuma nuna ko in kula da kula da yi ma mutane hidima, duka ana iya gado. Misali wanda ya taso ƙarƙashin iyayensa ya ga mutane suna zuwa kullum, ko misali sati sati juma'a ana cin abinci misali, ko da azumi ana ciyar da mutane, ya taso ya ga wannan, ai zai shige shi ne a ransa ba tare da ma an koya masa ba. Shi ma za ka ga zai so wannan abu, abin da babansa yake. Misali a Saudi da azumi za ga akwai abin da ake kira as-sufra. As-sufra shine lokacin azumi inda mutum yake shimfiɗa a taburminsa da ledojinsa, ya kawo abinci mutane su zo su ci. In ka tambaya za ka ga wani ce maka nan inda muke tun kakanmu na biyar yake wannan abun, har yanzu mu ma muke, ‘ya'yansa jikoki suke ko tattaɓa tattaɓa kunne suke yi gadon abu. To shi yasa in yana nan yana da yara, in zai yi abu zai jawo yaransa ƙanana. Za ka ga yaro ƙarami kaman shekara 5 haka, 6, zai iya magana, sai kawo shi ce to a'a ga wani Muhammad can, haka suke kiran mutum su a Saudi, duk wani mutum Muhammad, kamar yadda muke malam, sai ga wani Muhammad can, ka je ka jawo shi ya zo ya ci abinci a wurin mu, za mu samu lada, dukiyar mu zai ƙaru. Sai a susa ma yaro wannan abu, sai ya je yana ganin ka shi haj haj haj, sai kamo hannunka sai ya jawo da kai, sai ka ga da ya kawo ka sai ya ji daɗi saboda abin da baban ya gaya masa.
Yana kwaɗayin lada.
To kaga wannan abun yana mai tasiri a wurinsa har ya zo ya abin nan. To zai girma shi ma da wannan abun da ake gaya masa, kuma yana gani kullum ana kawo, sai ce kaga wannan abun da muke yi shi yasa dukiyar mu yana ƙaruwa. Gobe to in an je sai a yi masa alhairi, shi ma yayi aiki sosai. To sai ga in ka ki zuwa sai ga yaro ya ɓata rai, bai ji daɗi ba, sai sake samo wani. To duka wannan yana tasiri a yara. To sai kaga ya koyi abin da babansa da mamansa suke yi a yau da kullum. To in ya tafi, misali irin mai wannan ya samu aikin gwamnati, aka ba shi ciyaman na local government, kaga ba zai yi zalunci ba. Dama ya saba a gidansu ana kyautata ma mutane. To yanzu kayan gwamnati ne wanda ya kamata na mutane ne dama, to haka ba zai yi ha'inci ba. Ko kuma ya samu gwamna ko senata, to shi yasa sai kaga abubuwansa da yake yi ba su da wata, wato bai da matsala, bai satan kuɗin gwamnati, sannan kuma yana kyautata ma al'umma, haƙƙin yana ba su dama a nashi yana ba mutane, to ina ga kuma na mutanen dama. To duka yana tasiri sosai. Su wannan abubuwa wasu su aka rasa a ƙasar nan. Shi yasa da mutum ya je to dama bai samu wata kula ba, tunaninsa dama yana kallon abokanansa sun gina gidaje, sun saya a Abuja, suna da manyan motoci, kullum suna zuwa Dubai, to tunaninsa shi ma kenan. Wasu a'a, ba tunanin wani tare da shi. Abokanansa duka sai ka kulle ya sa wayansu, ba za a iya samun su ba. Sai ya kulle wayansa, sai ya zama har ƴan uwa ma, to sai dinga ana wasan ɓuyan kura, saboda bai saba da taimako ba. To sai ya ga kaman damunsa ake yi. Wanda kuma ya saba sai ga ya ci gaba, saboda haka aka tarbiyyantar da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Amin. To akramakallah, ina so a ƙarfafa akan wannan al'amari tunda babban al'amari ne.
Na'am.
Kasancewan an zo an samu irin wannan abin da ba shi ake fata ɗin ba, na rashin tausayi da tausasawa a irin wannan al'amarin.
Na'am. Na'am.
To za a iya cewa hukuncin kamar laifi Na ko zunubi da sakamakon abin da wannan ya aikata, ko da bayan ya zama baligi, misali ya samu gwamnati ko ya samu wani mulki a hannun shi, su ma iyayen ko waɗanda ba su taimaka wurin sa shi da kintsa shi a hawa turba mai kyau ba, su ma suna da nasu
commission. Sosai suna da shi. Ai in iyaye suka yi sakaci wajen tarbiyyantar da yaransu, yaro ya je wani mummuna abu, duk abin da ya suna da commission.
Wato
haka in suka bai tarbiyya mai kyau, duk abin da ya suna da commission. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda sunnanta abu mai kyau, to yana da ladan wannan abun kuma yana da ladan wanda ya aiki da shi. Kana so kai magana?
Eh, cewa ne wato ka san kai amfani da kalman yaro, ko da bayan ya
girma ya zama magidanci, in dai daga gida ya samu wannan ɗabi'a, to iyayen da suka koya masa wannan ɗabi'a za su dinga samun zunubi sosai sosai. Eh, saboda ai shine ai ba za a rage musu ba har zuwa ranar tashin kiyama za a dinga ba su. Shi ma in ya koya ma wasu, haka za a yi ta tafiya. Shi yasa kullum mutum ya dinga koya mutane, ya dinga shuka alkhairi, kuma ya dinga samun lada maimakon zunubi. Na'am.
To akramakallahu, ina ganin kamar lokaci ya fara mana halin nashi, sai dai mu ce ma masu kallon mu a daidai wannan lokaci kamar wane gaɓa ne za mu ɗaura a na gaba?
Insha Allah na gaba za mu ɗauki wato gudunmuwa da al'umma ya kamata su bayar akan abin da ya shafi tarbiyya. Yanzu na yi magana akan wato iyaye, yanzu sai al'umma na gama gari, domin su ma suna da nasu gudunmawa. In muka ƙare shi sai mu shiga na su wato abin da ya shafi makarantu da kuma hukuma. Eh, na'am.
Na'am. To akramakallahu, muna matuƙar godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana, muna matuƙar godiya.
Jazakallahu khairan.
To masu kallon mu, inda muka kawo ƙarshen wannan shiri kenan, ko in ce a inda za mu jawo labulen wannan shiri kenan, a madadin wato Yasir Al'amin Sale wanda ya ɗaukan mana wannan wato tattaunawa, ko in ce wannan karatu namu, da kuma wato babban injiniya, Injiniya Al'amin Sale, wanda suka wato tabbatar da wannan abun ya zo mu a gare ku. Sai kuma wato a madadin shi wato babban malamin namu, shehin malami kuma balaraben malami, wato Sheikh Salihu Muhammad Yaƙub, wanda yake nan Center for Islamic Legal Studies, wato na can Kongo Zaria kenan, abin da ya shafi wato masu duba da ɓangaren wato shari'an addini na musulunci, sannan kuma ciyaman wanda yake na At-Taisir Foundation, muna matuƙar godiya. Sai kuma ni Usman S Muhammad S wanda na kawo muku wannan shiri, nake cewa ku kasance tare da mu a cikin wani makon Allah ya kai mu, Allah ya ba mu alkhairinsa, ku kasance tare da mu, sai anjima.
Tauraruwa.